Hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta ce daga yanzu duk kamfanin da zai yi aikin ɗaukar shirin fim sai ya sanar da ita. Yayin zantawarsa da Premier Radio, shugaban hukumar Abba Almustapha ya ce hakan ya biyo bayan gyare-gyare da hukumar ta zo da shi domin tsaftace harkar fim a tsakanin al'umma. Ya ce dama wannan ba sabon abu ba ne, ƙara tabbatar da dokar aka yi ta hanyar bayar da takardar sahalewar aiki. Ya ce sun ɗauki matakai domin sanin ainihin masu yin aikin fina-finai da kuma bara gurbi. Almustapha ya ƙara da cewa takardar sahalewar za ta baiwa masu shirya fina-finai damar yin aiki a jihar Kano. Shugaban hukumar ta ce fina-finan ya yi kira ga abokan hulɗarsu da su ci gaba da baiwa hukumar haɗin kai domin samun nasarar abin da aka sanya gaba.
Magana akan shooting permit, shooting permit abu ne wanda dama gona ɗan masana'anta ya san da ita wannan sahalewa ko kuma wata takarda ce da muke bayarwa idan ka kawo mana a rubuce cewar kana so ka fita ɗaukar fim. Wannan mataki ne babba wanda zai daƙile duk wannan fita da ake na inna rududu, kowa shooting, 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 a kasa ganewa wane ne ma practitioner, waye halaliyar ɗan fim, wane ne me ma ka je ɗauka ma dai tukunna. Sannan kuma wannan abin yana ƙara ba mu damar sanin cewar dawa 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 da waye kai engaging ɗinsa a cikin fim ɗinka da zaka je ka ɗauka. Za mu tabbatar da cewar artist ɗin nan halittattun 'ya'yan Kannywood ne, ba kawai 'yan taka haye ba ko kuma bakin haure ko kuma mutum kawai ya shigo ne hakan nan babu ta ƙofa ba. Wannan an yi ɗauki wannan matsayi ne kuma an daɗe ana yin wannan shooting permit. Kuma shooting permit ma kamar adalci ne ga su kansu wanda suke fita location, suke fita shooting. Wannan takardar kaɗai za ta baka damar zuwa yin amfani da abubuwa da dama a cikin jihar Kano. An san cewar gwamnati ta san ta kuma baka izinin za ka je ka ɗauki shooting ne. Kuma mu baka taimako na agajin ina da ina kake so ka je kai shooting da ka san da aka san ba za ma iya baka ba, gwamnati ta shiga ta sa baki domin a baka, saboda kai stakeholder ne namu kuma kana buƙatar agajin mu, taimakon mu da support mu akan kowane lokaci.